Gobe komai yana iya canjawa. Sanin kowa ne cewa mawaƙa da jarumai na masana'antar Kannywood ba sa shiga badakalar siyasar da ke wakana a Najeriya. To amma a wannan zaɓen na wannan shekarar ta 2019 da ya gabata, maganar ta canza zani.
Waƙar so zan yo miki, da ni da ke za a yi biki.
To amma da yake masana'antar ta Kannywood ta rabu gida biyu ne, wato mawaƙan nanaye da jarumai da kuma mawaƙan Hausa hip hop.
Duniya da ke zan kewaya. Girl, you deserve all the good things.
To sai ya kasance su 'yan nanaye su ne suka tsunduma cikin abin da ya shafi siyasa, yayin da su kuma 'yan Hausa hip hop suka ja da baya daga kan wannan ra'ayi.
Ka gaba masoya, I will give you everything.
Kafin mu ci gaba da baku labarin, bari mu tantance muku su wane ne 'yan nanaye sannan su wane ne 'yan Hausa hip hop.
Ni na baki zuciya kuma na baki rayuwa.
Mawaƙan nanaye su ne kamar
Kyauta ce
Nazifi Asnanic,
nake fariya.
Nura M Inuwa,
Zinariya.
Hamisu Breaker,
Zuciyata na ta riƙe
Hussaini Danko da dai sauransu.
Juna har abada ba garari, da ni da ke mun tsallake duk wahala, gunki zan fake.
Mawaƙan Hausa hip hop kuma su ne kamar
Kin zamto a dangare nake farin ciki.
Classiq, G-Fresh, DJ AB, BOC Madaki da dai sauransu.
Ya zana sa Ruwan zuma in ka sha ka ba masoya.
To yanzu dai shahararrun mawaƙan nan waɗanda suka yi waƙar Kano to California, wato G-Fresh da Alamin Triple, sun kasance su ne mawaƙa na farko a Hausa Hip Hop da suka sa hannu akan maganar siyasar Najeriya, inda suka haɗe akan ra'ayi ɗaya da wannan fitaccen mawaƙin kuma jarumi a Kannywood, wato dai Adam A. Zango.
Dan bani da wacce ta kai ki, baby. Every
Kuma maganar ta fito fili ne a lokacin da suka gudanar da wani wasa a jihar Kano tare da shi Adam A. Zangon.
Da Allah, before wannan, ku tafa Adam A. Zango the Prince. Tafa Adam A. Zango the Prince. I remain loyal, my boss. Hey, it's G Fresh, you know what I mean? Ku ce Kanawan Dabo. Kanawan Dabo.
To a wannan taron gudanar da wannan wasan ne G-Fresh ya tabbatar da duniya cewa suna tare da Adam A. Zango a cikin jam'iyyar PDP. Amma shi Alamin Triple bai halarci wasan ba sakamakon ya yi tafiya a lokacin. G-Fresh ya faɗa cewa a gidan Abba Gida Gida zai kwana, kamar yadda shi ma Adam A. Zango ya faɗi irin wannan maganar.
Pop music is alive, ladies and gentlemen. It's Kano to California live on the red right here, ladies and gentlemen. Mu ne nigogin Kanawa. Ina nigogin Kanawa? Ina gayin Kanawa? A gidan Abba za mu kwana.
Ɗan takarar gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Abba Kabir Yusuf, ko kuma mu ce Abba Gida Gida, tare da madugun ɗarikar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun ji daɗin wannan al'amari. Inda Kwankwaso ya yaba wa G-Fresh da Alamin Triple dangane da irin waƙoƙinsu masu ma'ana da kuma yadda suke ɗaukar bidiyoyi don fito da martabar jihar Kano a idon duniya.
Hey, it's G Fresh and Alamin. No, Miss G was happening. The hip hop ambassador.
California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya, ku buɗe kunnuwa. Masha Allah sarki, mun yi godiya.
Komai lokaci ne, to yau namu ne, America ma ai sun faɗa. To ni ma dai na ɗanɗana. Sai kuma remix Na waƙar Kano to California da suka yi tare da shahararren ɗan wasan barkwancin nan, wato Baba Ari.
Kai ɗan gidan Mankwafa, bar mun su haka, lafiyar ka kuwa? Turancin ya yawa.
It's a gift from God. I'm so sorry, man. Say what you wanna say. I'm listening, man.
To, anya yaro, ko dai zagi na kake, ka rikirkita ne.
Not exactly, Baba Ari.
Aw, to ni ne, mu je zuwa.
Ya ke zinariya.
Sai kuma waƙar da suka yi tare da shahararren mawaƙin Hausa hip hop, wato Bello Ibrahim Billy O, a cikin waƙar mai suna Doro.
Next is on the beat.
It's G Fresh and I mean, y'all.
Billy O, big things are bomb. Fire them. Hey.
Na gaya ma kuma.
I thought I told you.
Ga kuma waƙar da suka yi tare da wani shahararre kuma fitaccen mawaƙin Hausa wanda ake kira Aminu Alan Waƙa a cikin waƙar mai suna Hikimarka.
Baka iyawa, baka gamawa, baka yi ayabe ka. Alƙalaminka ne dokinka, riƙe hikima taka.
Please, kada ki bar ni, baby girl.
Bugu da ƙari, sai kuma waƙar da suka yi ta akan masarautar Kano da kuma al'adun Kano. Kuma sunan wannan waƙa shine Kanawan Dabo.
Hausawa sun ce gado sai ɗan gado, ka je ka duba tarihin al'adun Kano. Hawan daba kada ka ratso, hanya in ka san ba guzuri ka ɓaro. Aiki a zahiri mun wuce raini Kano, Kano, Kano da 'yan banki ha. Matasan mu suna aiki saka jima rini da ma ɗinki Kano.
G-Fresh da Alamin Triple tabbas sun yi waƙoƙi da yawa masu ma'ana da kuma bidiyoyi masu kyau kamar yadda kuke gani.
Ruwan zuma in ka sha ka ba masoyiya.
Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin wani sabon bidiyo kuma na musamman da za su fitar a ranar 6 ga wannan watan na Julai da muke ciki a shekarar nan ta 2019 mai suna No Pain No Gain, wanda hakan na nufin sai an sha wuya sannan ake jin daɗi.
Sun satar ko na wuce, sun da ke ni na da ke.
No pain, no gain.
An yi ruwan sama ya kafe, kai in ka tsargu da kai yake.
To mu dai muna fata Allah ya sa shigar G-Fresh da Alamin Triple cikin jam'iyyar PDP ya taimaki ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Amin summa amin.
Masoyiya nisan ki.
Za ku iya biyo G-Fresh Alamin akan shafinsa na Instagram @gfresh.alamin.
Tamkar ke waƙar so zan yi.
Sannan za ku iya biyo Adam A. Zango shi ma akan shafinsa na Instagram @AdamAZango.
Kenan soyayya da ke.
Sai kuma Alamin Triple shi ma za ku iya biyo shi akan shafukansa na Instagram, Facebook da kuma Twitter gaba ɗaya akan wannan sunan @AlaminTriple.
Things that come from me. Sarauniya, you deserve my love.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.